Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mutunci Madara Ne na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. J Moon, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Mrs. J Moon Home, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sai kusan 10 na dare ta tafi gida a bisa rakiyar Yaya Sadiq. A yanda na lura Momi na goyon bayan lamarin, sai ni ma na ji ina son alaƙar su. Na haka na ƙudurta zan ci gaba da sanya su a cikin addu'a. Misalin 10:30 ina shafa turare saboda bana iya bacci sai na ji ni cikin ƙamshi. Ɗabi'ar da Momi take ta ƙoƙarin raba ni da ita kenan har ta gaji ta haƙura, dan na kasa dainawa. Takan ce matan aure ne ya dace suna yin haka dan suna da masu yabawa. Ni kuwa sai dai jinni su yaba. Duk lokacin da ta faɗa haka, murmushi kawai nake yi. Kiran Mami ne ya shigo wayata, na ɗauka tare da gaishe ta cike da girmamawa ta amsa. Cikin sanyi ta ce, na ce, "Lafiya kuwa Mami? Ko jikin ne har yanzu?" "Batul, Salim ya taɓa furta yana son aurenki ne?" Ta jefo min tambayar. "A'a." Ina jin ajiyar zuciyar da ta saki. "Wani abu ne ya faru? Idota, domin gashi nan ciwonsa ya tashi sai ambatar sunanki yake yi. Da ƙyar muka samu ya bacci." "Subhanallahi, me ya kawo sunana cikin matsalar shi?" "Allah masani, amma ina tunanin musayi yawun da kuka yi ne ɗazun ya sanya shi ambatar sunanki." "Ciwon me ke damunsa?" "To gashi nan dai kamar iska, amma mamansa ta ce malaria ce, wai tun yana yaro in dai an ɓata mishi rai hakan yake yi." "To Allah ya bashi lafiya." "Amin. Gobe kafin ki wuce ofis ki biyo ki duba shi. Dan mamansa za ta wuce da shi Maiduguri wurin da ake bashi magani." Ok, daga haka muka yi sallama. Shiru ne ina tunanin me hakan yake nufi da yake ambatar sunana. Ganin zan ɗora kaina ciwon kai yasa ne watsi da lamarin, kuma bana jin zan je gaishe shi domin shi ne mutum na farko da ya ci min mutunci mafi muni a rayuwa. "'Yar lesbian fa ya kira ni. Batul da nake ɓata lokaci wurin neman masu shiriya, nema musu shiriya wajen Allah, amma shine Salim zai kira ni da kalmar. Ji ne tamkar yanzu yake ambatar kalmar saboda amsa kowar da nake ji a cikin kunne na. Na kulla idanuwa na ina hasko tashin hankalin da ke ciki. Murmushi na saki. Na gode Allah da ka cika min burina, kamar yadda jiya ya saka ni kuka, gashi yau shi ma yana yi. Na furta hakan a zuciyata ina mai jin farin ciki. Yau ma da wuri na zo ofis saboda akwai aikin da nake son kammala kafin 9:30, saboda zan gana da wasu 'yan kasuwa masu son zuba jari a kamfanin. Misalin 11 daidai muka kammala suka tafi, na samu damar haɗa tea dan sai lokacin zan yi breakfast. Na zauna saman sofa ina sha tare da farfesun kayan ciki wanda Momi ta aiko Abdul ya kawo min saboda ta san ina son kayan ciki, gashi ban samu na tsaya na ci ba. Na kammala kenan Mami ta shigo, na tashi da sauri ina sunkuyar da kai. Na amshi jaka hannuna da wasu jaka hannunta da wasu files. "Ina kwana Mami?" "Lafiya lau daughter, ya aiki?" "Alhamdulillah, masha Allah. Na barki da baki ko?" "Ba komai Mami, mun gama. Bayanan ma na tura miki." "Ok, na gode." Bayan na ajiye mata kayan zan fice. "Dawo ki zauna in ji dalilin kin zuwa duba Salim da kika ki yi." Sosa hanci ne tare da zama domin ba zan iya musu da ita ba, kamar yadda ba zan yi da momi na ba. Ina sauraron ki daughter. "Ya haƙuri Mami, wallahi mutuncinsa ya zube min ne domin shine mutum ɗaya tak da ya taɓa jifana da kalma mafi muni. 'Yan lesbian fa ya kira ni fa Mami, shin ta yaya zan je duba lafiyarsa?" Sai hawaye ya soma zubo min. Kukan da ban yi jiya ba shine na soma rerawa a gaban Mami, lamarin da ya dagula wa Hajiya Zulfa a lissafi. "Ya haƙuri Batul, na kuka, na san bai kyauta ba, amma na so ki zo duba shi don maida masa da aniyar shi." "In har hakan kike so da ni Mami, to in na tashi daga ofis zan je." Ai sun wuce wurin magani da mamansa. Na so ta bari in kai shi asibiti mai kyau a duba shi, amma ta dage wai ciwonsa ba na asibiti ba ne. Shiru na yi tare da yi mishi addu'a a zuciya. "Miƙo min wancan envelope ɗin." Na amsa ina Miƙo min envelope ta, na amsa ina kallon ta domin jin ƙarin bayani. Ta murmusa kaɗan. Ta ce, "Kalli idonki dan Allah yanda kika kuka na jin daɗi kawai." Murmushi ne na sunkuyar da kai. "Ki ajiye, idan Allah ya ba Salim lafiya ya dawo bakin aiki, ki bashi takardar sallama daga aiki ce."
A razana na miƙe, bakina yana rawa. Don girman Allah mami, ki ƙyale shi, me ya miki da zafi? Tana latsa system ta amsa, alƙawari muka yi da shi cewa in dai aka kuma ƙara kama shi da laifin ciwa ma'aikaci zarafi, ko da kuwa fasinja ne da masu gadi a bakin zamansa a kamfanin nan. To jiya ya zage ki, ya jefe ki da mummunar kalma, sannan ya nemi ƙulla miki kasafin sata. Sata kuma mami? Yes. In kin manta kalamansa na jiya, to ni ban manta ba, domin na yi bincike a kai na gano maƙudan kuɗaɗe ne ya tsara fitar su zuwa akawun ɗin sirri, kuma ɗauke da sa hannunki, ta yadda in an zo bincike sai ki rasa mafita, wanda hakan zai kawo a amshe mukamin da kike kai ko kuma a kore ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne ta maimaitawa, gumi yana tsatsafowa daga dukkan ƙafofin gashin jikina. Na yarda Salim sheɗan ne, na furta a cikin raina. Ya haƙuri daughter, ki gode wa Allah da ya hana ki damar saka hannun jiya. Sannan tun ajiyar na gano dukkan bayanan shi, shi yasa na ce ki je ki duba shi. Na so mu yi magana a hanya sai na bari so domin na ƙara samun hujjoji. Ai kam a cikin surutansa ya ta tona wa kansa asiri a gaban likitan da ke duba shi tare da mamansa. Alhamdulillahi, na furta cikin ɗaga hannaye na sama. Bakinsa Salim ba daughter mission ba ne mai fuska biyu. Na san shi ne. Ƙaramin yaro ne mai baƙar zuciya. Dukkan abin da ya niyya ƙullata sai ya aikata shi. Na san shi ya koran mun son ya bar ƙasar nan saboda kawai ya tara haramun. Ba mai sanya masa ido. Ya so cin zarafin duk wanda ke da gaskiya a kamfanin tare da koran mun customers. Duk ina sane amma na nuna ban gani ba. Sai da na lura da mun soma asara sannan na taka mishi birki tare da alƙawarin korarsa in na kuma kama shi da aikata hakan. Na haka ina son ki bashi takardar da hannunki don nuna matsayinki a gare ni tunda yana adawa da ke. Mami, da kin yi mishi afuwa a karo na biyu please. Na gama yanke hukunci Batul, don haka ba na son musu. Shikenan mami, amma ban ji daɗi ba ta dalili na zai rasa aikin shi. Son ya ce min yana nan tafe, ta canza topic ɗin domin kawo ƙarshen zancen. Ok, na amsa a taƙaice. Ba za ki tambaye ni yaushe zai dawo ba? Kau da kai ne ina matsa hannayena, ban ce ƙala ba. Nan da 6 months ya ce zai dawo, zuwa lokacin ya kammala course ɗin shi akan kasuwanci. Saboda ina son ya dawo ya taimaka mini, saboda ya san mugun halin Salim. Masha Allah, ki ce za mu yi baƙon haziki yanda kamfaninmu zai kere sa'a a cikin garin Kaduna da kewayenta. Ai daughter, tun zuwanki ya kere sa'a ta fannoni da dama. Hakika ina alfahari da samun ki. Allah ya baki miji na gari. Amin, na amsa ina rufe fuskata. Ranar tare da mami na yini domin a ofis ɗinta na gabatar da aikina. Muna hira tana ta bani ilimomi na rayuwar duniya tare da hanyar kaucewa faɗawa ruɗanin zamani. Gaskiya mami uwa ce ɗaya tamkar da dubu. Sosai nake kallon ɗabi'unta tamkar momi na. Yau ma ni na kai ta gida amma ban shiga ciki ba saboda gudun samun go-slow irin na jiya. Sanda na isa gida ban samu momi ba, ne mamaki domin na san kafin ƙarfe 4 take baro ofis. 4 a gida take mata. Cike da zancen zuci na ƙarasa hayewa sama. Alaƙata da momi mai girma ne domin in dai za ta biya takan kira ni ta sanar min. Shi yasa na shiga damuwa. Zama na yi jikina a sake. Na cire kayana zan shiga wanka kenan wayata ta shiga ringing. Ganin sunan momi ya sa ni hanzarin ɗauka, jikina har rawa yake yi. Ki ce Sadiq ya kaki gidan Kubura yanzu, ta haihu, ta haifi mace. Alhamdulillah. Na saki wani irin ihu na murna da hanzari ta datse kiran. Wanka na shiga ne duk a gaggauce, ina fitowa na tadda ya Sadiq da Fauza suna magana kamar munafukai. Murmushi ne na nufi hanyar fita falon. Ina cewa momi ta ce ka kai ni gidan momi Sara. Baki san daɗi ya dawo ba ne? Da sauri na juyo na ce haba, ina wasa da ke ne? Wato ga sa'an kiɗin na irin ƙarya ne miki ko? Ni ban ce haka ba, daga tambaya sai faɗa. Za ki ci ƙaniyarki Batul, domin kin san ba mai tare miki a gidan nan. Shiru ne masa don na lura hannunsa har ƙaiƙayi yake yi. Hanyar da za ta sada da falon daɗi na bi. To sai ki samu ki dawo domin ya fita. Jiyowa ne muka haɗa ido da Fauza tana min dariya. Ta sunkuyar da kanta, harara na dalla mata, ‘yar wahala kawai na furta a raina tare da ficewa. A hanya muna tafiya suna jefawa juna murmushin ƙauna.
Fatan alkhairi ne musu, amma san ban ga sun dace da juna ba saboda zafi da zafi ne ya haɗu guri ɗaya. Fauza fushi, Yaya Sadiq faɗa. Muna isa gidan daidai Sudais na isowa tare da mutanen gidansu. Kin fitowa ne saboda ganinsu sun tsaya. Ina kallon Fauza da Yaya Sadiq suna gaisawa. Suka kuma shige ciki, sannan na fito na nufi wurin swimming pool. Ina zama na tsinkayi maganarsa. Na zama dodo shi yasa kika kasa fitowa ko? Saboda kar ki fito na cinye ki. Da ido na bishi ban ce komai ba. Zama ya gefe na. Batul, me ya aibu na ne da kika zaɓi wulaƙanta ni bayan na gama sanar da ke ina son ki? Duk na gaya wa abokaina ke ce matar da zan aura. Ban wulaƙanta ka ba, gaskiya na faɗa maka. Yanzu ma ba zan gaji da sake maimaitawa ba, don girman Allah ka yi haƙuri. Batul ba yanzu za ta yi aure ba. Maza da lamuransu ba sa gabana, ina yi maka fatan samun wacce tafi ni a komai tare da samuwar zuri'a ɗaya ba. Hannayensa ya zube saman kafaɗuna ya jijjiga ni da ƙarfi, na kalle shi da sauri, idanuwansa sun canja kala. Na tura hannayen shi tare da miƙewa, ba zato ya finciko ni ya matse ni. Ni kaina na sha mamakin ƙarfin da na samu na ƙwace jikina, ina jifan shi da kallo irin na tsana, domin shi ne namiji na farko da ya taɓa yi min haka. Kaf ƴan uwana na jini ma ba wanda ya taɓa yi min haka. Hannuna da ɗaga na shiga yi mai gargaɗi cikin kakkausar murya. Na ce, ina ganin mutuncin ka Sujas, amma kana dab da sanyawa ya zube. Allah duk da ka ƙara taɓa min jiki sai na shayar da kai madaran mamaki. Wallahi madaran mamaki nake son sha Batul. Ina jira. Ya matso zai sake rungume ni, na juya da sauri na bar wurin. Biyo ne ya cikin sassarfa, ganin haka na kwasa da gudu saboda na fahimci so yake ya haɗa ni da danginsa. A can Adamawa zaune take a saman kujera ta alfarma sai jijjiga ƙafafuwa take cike da masifa. Hajiya Hafsat kenan, mahaifiya ga Mahmud, mijin managarciyar mata Abida. Abida, na'am Umma. Abida, na'am. Abida, Umma. Sau nawa na kira sunanki? Sau uku. To ina baki umarni da kakkausan murya, daga yau kada ki sake kwanciya aure da Mahmud har abada. A razana ta dago tana kallon dattijuwar wacce za ta bawa 60 baya. Yes, abin da nake so da ke kenan, kuma ya zame miki wajibi ki aikata shi in kina son kanki da lafiya. Ko zan iya sanin dalilin aikata hakan a gare mu, Umma? Ta furta cikin shashshekar kuka. Marin da ta sauke mata a fuska shi ta ya sa ta ta hanzarin miƙewa tsaye saboda azabar zafin da ta ji. Ga amsar tambayar ki nan. Wawuyar banza da wofi. To bar ganin kin lashe wa ɗana kurwa, baya ganin kowa da gashi sai ke. To tawa kurwar ta fi ƙarfinki, aniyar ki ta biki ‘yar masu arziki ta ‘yar masu arzikin haram. Kuka Abida ta fashe da shi mai cin rai. Fice min daga falo, kuma in har kika sake kwanciyar aure da ɗana, wutar jahannama, Allah ya isa ban yafe miki ba. Ko ganin gabanta ba ta yi ta fito daga falon saboda kalaman Umma sun fi marin da ta zabga mata zafi. Duhu take gani ba na wasa ba, haka ta shige bedroom ɗinta. Rike da kumatuwanta. Zama ta bakin gado, hawaye wani na korar wani. Me laifina don ina son ɗanta? Me laifina don na zaɓe shi a matsayin abokin rayuwata? Me laifin tarayyarmu wanda shine makasudin aure? Shin wai meye mafitar lamura a gare ni, Abida? Haƙuri shine mafita, my honey. Na gaji wallahi, na gaji da jin kalmar nan hubbi, don Allah, don girman Allah ka sake ni na koma cikin gatana. Domin shine mafita. Ba zan iya ba wani, ina son ki, don haka ba wanda ya isa ya raba mu sai mutuwa. Kuka ta kuma fashewa da shi cikin rashin mafita, ya iso gabanta ya ware hannayensa zai rungume ta. Ta zame ta girgiza mishi kai. No hubbi, Umma ta ja min Allah ya isa. Ta ce min wutar jahannama in na kuma kwanciyar aure da kai. Kuma na san wannan rungumar ba za ta wadatar ba, za ta nemi ka kauce hanya, wanda kuma Allah ya isa za ta hau kaina. Don haka ka sake ni don Allah. Umma ce ta miki waɗannan kalaman? Da kai ta amsa mishi tana ci gaba da kuka. A fusace ya juya zai fice, ta daka tsalle kamar mara cikakkiyar lafiya, ƙofar ta rufe ta murzaki ta zare ta jingina jikin ƙofar tana sauke numfashi, alamun asmar da tana barazanar motsawa. Idanunta yake kallo ganin sun kumbura. Maganar ta ce ta dawo da shi tunanin da ya faɗa. Uwa abar girmamawa ce, bai kamata ta dalili na za ku yi ta samun matsala ba. Abin da ya fi kawai mu rabu tun daga yanzu. Tun da dai kaga babu rabon haihuwa tsakaninmu, balle a ce ko dan shi na yi zaman haƙuri da kai. Oke, na haka kika da haka kika fake kike ikirarin mu rabu? Ko? Ko shi yasa in dai kika samu ciki sai kin zubar?
Kin sa ina ta asarar ‘'ya'yana. Ki ji tsoron Allah fa. Idanu waje take girgiza masa kai alamar a'a. Kallon da yake sauke mata sai da ta zame ƙasa tana ɗaga mishi hannu alamun roƙo. Bel ɗin wandonsa ya soma zarewa yana cewa, yanzu zan kuma yi miki wani dukan. Wallahi kin ga wannan bel ɗin da na zare, ko ki yarda ki zo mu je mu kwanta domin ina buƙatar yara da ke, ko kuma yanzu in lallasa ki, kuma ala dole sai kin zauna da ni, ko kina so ko ba kya so. Tunda dai a rashin cikin ne kike cewa mu rabu ko, to yanzu nan zaki samu ciki kuma sai kin haihu da ni. Kin ga daga haka kya daina ikirarin mu rabu saboda ba haihuwa a tsakaninmu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa.